ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, a barkanmu da asubahi ko barkanmu da safiya a wannan masallaci a wannan gari mai albarka, garin Kaduna, kuma a gaban ‘yan uwa maza da mata da muka haɗu don sauraron nasiha da faɗakarwa, mu ji abin da zai tsiratar da mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala yau mai kiyamaci. Na farko dai muna addu'a ga masu kulawa da wannan masallaci, yadda suka kula da shi Allah ya kula da su. Yadda aka kera shi, aka tsabtace shi, aka gyara shi, Allah ya gyara muku rayuwarku. Mu ma da muka zo ibada da sallah da karatu cikinsa, Allah ya ba mu rahama da jin kai, ya haskaka mana kabarinmu, ya sa mu gama duniya lafiya. Ba wani zance zan yi mai tsawo ba, dan uwa Nura ya yi gabatarwa, Allah ya saka mai da alkhairi. Zan tattauna ne akan abubuwa kamar haka. Na farko dai, malamai suna bayani cewa daga cikin abubuwa waɗanda suke larura ne a rayuwa, dolen dolen rayuwa, shine ya zama muna da kyakkyawar mu'amala a tsakaninmu, mu'amala tsakanin ɗiya da ‘yarta ko ɗiya da ubanta ko iyaye da ‘ya'yansu. Yaya ake mu'amala tsakanin iyaye da ‘ya'ya? Mu'amala tsakanin maƙoci da maƙoci, mu'amala tsakanin abokanan zama a anguwa, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, mu'amala tsakanin mace da mijinta ko miji da matarsa, mu'amala tsakanin talakawa mabiya da shugabanninsu. Gabar magana ta ta farko kenan, nasiha da zan yi, sai kuma ta biyu da zan rufe da ita, za ku ji ta insha Allah. Addinu al-mu'amala, addini gaba ɗayansa, addinin musulunci duka gaba ɗayansa mu'amala ce. Wannan magana tana da faɗi kuma tana ɗaukan ma'anoni masu tarin yawa, amma abinda za mu iya fahimta, idan aka ce ke ko kai ba ku da mu'amala, to wannan fa suka ne akan ba ku da addini. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don kyautata mu'amalarsa da mutane, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. In yansurkumullah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Wannan kenan yana magana akan mu'amala tsakanin shugaba da mabiyansa da na ƙasa da shi. Ke ma shugaba ne a gidanki ai, ba akwai yaya ba, ba akwai direba ba, ba akwai ƙannen mai gida ba, ba akwai, ba akwai, ba akwai, watakila uwar gida ce ke.
Ke ma shugaba ne yayi. Da haka kullum idan aka ce shugaba, akaram kalla, ba za ka tuno shugaban ƙasanka ko gwamnanka ko sakatarenka ko ciyaman ɗinka ko a dukkan ku kuna ciki. Kai ma da kake mai gida, kai ma shugaba ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kana da kakkausar mu'amala, zuciyarka tana da kauri, ba ta da taushi, ba jin ƙai, ba tausayi, ba rahama, ba haba-haba da mutane, ba sakin fuska, rayuwar bariki, rayuwar ta kaina nake, rayuwar ba ruwana da kowa. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Waɗannan wanda suke kewaye da kai, sabon nan, da sun fashe, sun watse, sun rabu da kai. Fa'fu anhum, kai musu afwa, wastaghfir lahum, ka neman musu gafara a wajen Allah, wa shawirhum fil amri, ka rinka shawara da su a cikin lamari. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, innaka himmata zaka yi abu, to ka dogara ga Allah. A nan abin da nake so yan uwana su fahimta shine, duk wanda yake yana da wani matsayi a cikin mutane, akwai buƙatar ya kula da wannan abubuwa kamar haka. Kar mutum ya zama yana da kakkausar mu'amala, mai busasshiya da ƙeƙasasshiyar zuciya. Inna Allaha yubghidu kulla rajulin ja'zariyin jawaz sakhabin bil aswaq jifatun bil laili wa himarun bin nahar. Mai wuce gona da iri, mai mummunar mu'amala, ki zama halinki bai da kyau, kowa yana kuka da ke hajiya a gida. An taɓa rayuwa a haka? Miji baya jin daɗinki, iyayen miji ba sa jin daɗinki, ƙannen miji ba sa jin daɗinki, ke ma ƴan uwanki danginki ba sa jin daɗinki, ƴaƴanki ma ba sa jin daɗinki, ke kaɗai kin zama ƙarfen ƙafa, kin zama matsala, kin zama damuwa, kin zama ƙurji a joga ne ka sha wahala, ba ki taɓuwa, ba ki da rahama, ba ki da tausayi, ba ki da sani ya kamata, turbuɗaɗɗiyar fuska, ba haba-haba da mutane, ba walwala, muguwar mu'amala, ba sakin fuska, ba kyautatawa. Ke kaɗai yanzu za ki ɗaukan wannan dattin? Wallahi wannan da na gaya muku, akwai matan da halinsu kenan, ɗabi'arsu kenan, sifarsu kenan, sai dai Allah shirya su kawai. Bari in ɗauki gaba ɗaya. ‘Ya'yan nan naku da suke tare da ku, ku zama masu rahama da tausayi. Ina magana ne akan mu'amala. Ke kan mace, wallahi ba sai an miki wa'azi akan jan yara jiki da kyautata musu da kyautata da faranta musu ba. Ai ɗabi'ar ki ma ke kam da Allah ya yi ki, ai ke kan dama mai kula ne da yara, ai ke mai reno ce. Amma zamani yanzu al'amura sun lalace. In kin gama ce yadda take mu'amala da 'ya'yanta, ba ma 'ya'yan wasu ba, wallahi kare bai zai ci ba. Ki zo ki mutu, 'ya'yanki suna murna da mutuwarki. Wata taimun waya take cewa, malam, sai ta fashe da kuka. Me ya faru? Ta ce, wallahi malam, ba na jin daɗin abin da mahaifiyata take min. Ta ce ba ta gaya mun magana mai daɗi, kullum mummunan addu'a, ke dai ba za ki yi albarka ba, ke dai kin yi asara, ke dai kin shiga uku, ke dai kaza. Ta ce, yanzu hajiya, kullum ni tsakanina da ke tun da nake ba abin alheri da zai gudana tsakaninki da uwa ki gaya mun magana ta ƙwarai, sai dai ki ta gaya mun maganganu.
Mala'iku suna ji suna cewa amin. In ban gyaru ba, ya zaki ki ji daɗin rayuwa da ni? To ke hajiya, me yasa ke da wannan halin? Ba kya iya faɗan alheri wa yayanki. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa, musamman iyaye. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye akan ‘ya'yansu, addu'ar sharri ne ko ta alheri. Suna faɗa, Allah zai ce mala'iku ku rubuta an amsa. Kin ji abin da na ce? Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye ta sharri ko ta alheri akan ‘ya'yansu. Duk lokacin da ke buɗe bakin kika ce, ke giya, Allah ya miki kaza, mala'iku za su ce amin. Za ki nuna daga baya ki ce kin janye? Ku daina yi, ku daina zagin 'ya'yanku, ku daina faɗan munanan maganganu akan 'ya'yanku. Bakinki na uwa, ke ɗin nan mace da ke gani, bakinki albarka ne da shi. An fi tsoron bakin uwa akan uba. Bakinki reza, kina faɗa saboda wahalar naƙuda da kike, maganar shayarwa, wahalar kaza, karɓa ake. Shi yasa ake so ku rinka addu'a ta alkhairi, ku zama masu mu'amala mai kyau da ku da 'ya'yanku. An gaya mana a tarihi, a hadisi, annabi ya koya mana ya ake mu'amala da yara. Jikokin manzon Allah su ne ya rayu da su, Hassan da Husaini, ‘ya'yan na Fatima, ‘ya'yan Ali bin Abi Talib. Manzon Allah ya ɗauke kewa da su, da gudu suke zuwa su hau gadon bayan annabi. Duba matsayin manzon Allah. Ke ku yanzu da yaro ya zo zai hau jikinki, tafi ba rahama. Jikinki ai alheri ne hajiya. Ko yarki budurwa ma ba ta zo ta kwanta a jikinki ba, me a ciki? Uwa ce ke. Akwai wani abu? Akwai wata matar da na gani wata rana, manta ko aikin hajji ne ko umra ne. ‘Ya'yanta manya-manya tana kewaye da su. Na ce wannan mata ta ji daɗi, yadda yake san basarakiya tana cikinsu. Wannan ta zo babba da ita budurwa ta kwanta akan cinyarta tana shafa mata gadon bayanta suna magana. Wannan ma ta zo, wasu kuma suna mata tausa, suna mummurɗa mata ƙafarta, suna mummurza mata. Na ce rayuwa ta yi daɗi. Wannan mata ranar da ta mutu 'ya'yan nan za su yi kuka. Ranar da aka aurar da wance ta rabu da wannan tsohuwa za ta yi kuka. Irin wannan rayuwa ake so ku developing, ku gina a cikin gidajenku, ku ƙaunaci 'ya'yanku. Manzo Allah fa sallah yake zuwa yana yi fa, yana cikin sujada, Hassan da Husaini ɗaya daga cikin su zai zo hau gadon bayan shi sai ya daɗe a sujada. Kun san me yasa? Wai baya so ya ɗago saboda kada yaron daɗin da yake ji a gadon bayansa ya yanke mai jin daɗin. Kai ta kai ga annabi yana sallah yana ɗaukan yaro yana riƙe da shi, har Imam Bukhari a cikin Sahih Bukhari yayi babi yake magana akan hukuncin mutum yana sallah yana riƙe da yaro. Annabi yana sallah yana riƙe da Hassan da Husaini. In zai yi ruku'i ya ajiye yaro, in zai tashi, kin ga ai aiki ne. Wai saboda yin rahama da jin kai ma yaro ya halatta kai wani aiki akan a sallah, bai bata maka sallah ba. Da haka ba laifi kina sallah kika kwance goyon yaro kika ajiye, ba laifi zaki ruku'i kika ajiye yarinya, ba laifi ta dame ki da kuka zaki miƙe sallah zaki daɗe ki ɗauko ta ki riƙe ta kina karatu kina riƙe da duk bai ɓata sallah ba. Annabi yana yi da shi da Hassan da Hussein. Da gudu in annabi yana zaune yaran nan suke zuwa da gudu, Hassan da Hussein su zo su rungume shi. Kai a riwaya aka ce mana ta kai ga annabi sai da ya dawo da su jikoki, ya dawo da su gidan shi, shi yake musu addu'ar in za su kwanta. Duba matsayin annabi da daraja, ya je ya daga hannunsa ya karanta Falaki da Nasi uku, qul huwallahu kafa uku, Ayatul Kursi, ya tofa ya shafa wa Hassan da Husaini. Wai wannan kawai an gaya mana ne don mu ji daɗin tarihi, don mu yi koyi ne.
Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, man la yarham la yurham. Duk wanda baya da tausayi, baya jin ƙayin na ƙasa da shi, shi ma ba za a ji ƙayin shi ba. Wani ya zo wajen Annabi ya ga yana ta wasa da yara, yana sumbantan yara, yana runguman yara, yana ya ce yanzu haka kuke yi wa 'ya'yanku? Shi mutumin ƙauye ne. Sai ce ai ni ina da irin waɗannan yaran a ƙauye sun kai kaza, ba ma yadda mu irin wannan. Annabi ya ce kai da baka da rahama, Allah bai zai maka rahama ba. Da ka gabar magana ta farko a nan, mu'amala tsakanin wato iyaye da 'ya'yansu. Wannan magana kuma haka take har namiji. Yanzu masifar da take damun mu shine ƙauracewa 'ya'yanmu, mu guje wa 'ya'yanmu, kore 'ya'yanmu. Yaro duk lokacin da ubansa yana nan sai ya sha'awar ya ga ya zo wajen ubansa, ya zauna akan babansa. Wallahi yanzu ni da nake muku karatun nan, wallahi ni da nake muku karatun nan ina tuna tun ina yaro ƙarami, ga mahaifina ya dawo daga kasuwa da dare, gashi an mai shimfiɗa ƙofar gida zai ci abinci, gani na zo ya ɗauke ni ya ɗora ni akan cinyarsa, har yanda yake murza kunne na wallahi yanzu ina tunawa. A lokacin ina yaro ƙarami ba wayo, amma ƙwaƙwalwata ta riƙe mini. Ina tuna ga mahaifina yana cin abinci, ina sa hannu a ciki yana ɗauka yana bani. Yanzu haka ƙwaƙwalwata ina iya tunawa. Kuma yanzu nan hajiya ina iya tuna lokacin da ganin ina kwance, babana yana kwance a ƙofar gida, ni ma na zo ya kwantar da ni. Ina iya tuna wannan. Duk da na tuna wannan wallahi sai na yi mai addu'a. Amma iyayen yau haka suke? Mutum ya ta koran 'ya'yansa a jikinsa, ba mu'amala. Amma za ka je ka zama malamin makarantar boko kai ta yi wa 'ya'yan wasu ayi a dole, kai ba kai wa naka 'ya'yan ba. Mu gyara mu'amalanmu, mu so 'ya'yanmu, mu ƙaunace su. Wannan ta sa iyaye maza suke samun matsala. Ku yi haƙuri, duk wani namiji da bai kyautata mu'amalarsa da 'ya'yansa ba sai ya samu matsala da su, musamman 'ya'ya mata. Ko kun san yanzu cewa duk wanda in ba da yi yayi da gaske ba, yarinyar ka, yarka budurwa, wallahi ba ta da alaka da kai. Yadda ka san wato shedan da annabi da shedan haka ake. Tana zuwa ta zo gaishe, to to tafi tafi tafi, me yake so? Wai da ta zo wai yaya aka yi, akwai wani abu ne? Wai ita tunda mace ce ba za ta zauna. Waye hana ka yarka budurwa ko yarka ta zo ta zauna kusa da kai? Waye hana ka? Waye hana ka ci abinci da yarka budurwa? Waye hana ka gaisa da yarka budurwa? Waye hana ka zo kusa da yarka budurwa ta zo kusa da kai? Waye hana in za ka fita unguwa ka fita da yarka? Yaya iyaye suke nisantar da kansu da 'ya'yansu mata? In masallaci zai je ya ɗebi 'ya'yansa maza, in kasuwa zai je ya ɗebi 'ya'yansa maza, idan wani gurin arziki zai je ya ɗebi 'ya'yansa maza. Amma ko da akwai inda zai sa matan, yanzu masallaci ne ai akwai na mata, ɗauke suka tafi da su ka ce ku je masallacin mata, ku ku zo mu je na maza. Akwai laifi? Duk inda za a fita yawon shaƙatawa wai ba za a ɗauki 'ya'ya mata ba, suna zuwa ce tafi gurin maman ku, tafi gurin maman ku. Wannan abun wani abu kake ginawa. Shi yasa za ga yarinya budurwa ta zo ba ta shawara da ubanta wajen zaɓen mijin aure. Uwarta ce za ta ke da wuƙa da nama ta yanka ta kasa ta yi komai. Yarinyar ka za ta shekara 3 4 tana soyayya da wani baka sani ba, saboda baka buɗe mata ƙofa ba. Ba tausayi, ba jin ƙai. Takalmi yarka ba za ta iya tambayan ka ba, wai sai dai ta gaya uwarta ta gaya ma. Larura kuma duk mutum wai in ya tashi zai abin kyautatawa wai sai kira 'ya'yansa maza kawai ya musu. Ka raba musu kuɗi. To wacce yarinya budurwa fa ba ta da buƙatar gazal, ba ta buƙatar hoda, ba ta buƙatar hijabi, ba ta buƙatar takalmi, ba ta buƙatar agogo, ba ta buƙatar abin da za ta sa ta shiga cikin ƙawayenta 'yan mata. Kullum ihsanin ka wa 'ya'yanka maza kake yi. Yaya za a yi mu samu controlling akan 'ya'yanmu a gida? Mu'amala ba ta da kyau. Da haka mu jawo su kusa, mu taimaka musu. Ya kamata ka zama kana da mu'amala da 'ya'yanka 'yan mata, wallahi har ta kai ga al'ada in yarinya tana yi audugar da za ta yi amfani da ita a wata, ta zo ce baba a bani kuɗi zan sai auduga. Me a ciki? To amma kun nesantar da 'ya'yanku da ku. Kar ku yadda da wannan kwata-kwata. Kuma yaran ma wai sai su wayi gari ba sa iya zuwa su yi wa ubansu magana.
Wai sai yarinya wai sai ta gaya uwarta, ga yawa babana ya mun kaza. A amma in ɗanka namiji ne sai ya zo ya same ka. Kar ku yadda da wannan a gidanku. Duka 'ya'yanka 'ya'yanka ne. Wannan zai sa da wani ya zo neman ta da aure, sai ta zo ta ce, "Baba, ka ga wai wani yana nema na." Sai ka yi mata faɗa, sai ka ba ta shawara. Amma aka kamo wani kes wata rana, wani mutum wallahi a gabana ya fashe da kuka. Me yasa? Ya ce wai yanzu ‘yata ban isa in ba ta shawara ba ta bi, ‘yata ta je ta gayyato wani, wai shi take so ta aura, alhali ni ba na son wannan mutumin, bai da kirki, bai da kaza, gidansu ba kaza ba ne, ta haɗa kai da uwarta za su yaƙe ni. Na ce, "Alhaji, kai kuskure. Ya aka yi ka bari ‘yarka ta mai da uwarta abokiyar shawarar ta, kai kana ina? An barka da cefane da ɗinkin kayan sallah kurum. Ai da yarinyar ka ta zo tana kusa kusa, matso da ita, abinci zo ku ci tare. Wani lokacin ka kira ta ku ta hira da ita, dan yi masa dan wasa da dariya, dan ka sauƙaƙar da zuciyarta in larurarta ta zo ta gaya maka. To ka bari ba ta magana da kai, ba ta kula ka, ba ka kula ta, tsakaninka da ita faɗa da zagi. To ya za a yi? Da haka uwarta ce ta ba ta shawara, shi kuma saurayin yana tuna recharge card wa uwar. In ya fita kasuwa ya je dan samo tattasan da tumatir ɗinsa mai kyau ya aika wa uwar, ya za ta kore shi? In ya ga ɗan hijabi mai kyau ya aika wa uwar. In ya ga ‘yar kaza lafiyayya mai kyau ya sai ya ce kai wa mama. Yau fa samari masu neman 'ya'yanmu sun fi sabawa da mama akan baba. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? To kuskure ake, wai sai daga baya wai yarinya ta fidda maneminta wanda take so, wai sai miji ya zo, uba ya zo ce lokacin wai zai nuna mulki, wai shi mai sarauta ne. Wallahi tallahi ba a isa a kawo wannan ba, ko mutum bai isa, wallahi bai isa ba. Dan ubanki in kin ga kin auruwa ne, wallahi sai dai an binne ni a kabari. Yarinya mara kirki. To ya aka yi kai ka bari har ta zo ba ta shawara da kai? Da haka muna da rauni akan wannan mu'amala ta tsakanin me? Ta tsakanin wato iyaye da 'ya'yansu. A masallaci muke, ga maza suna jin mu, ga kuma mata suna jin mu, wallahi mu gyara. Kuma ina so in rufe muku a wannan gabar, babu abu mai daɗi irin mutum ya shirya wata alaƙa mai kyau tsakanin shi da 'ya'yansa. Idan mutum bai yi wannan ba, to ya shirya abin da ya shuka shi zai girba. Shi yasa yawanci wallahi 'ya'ya sun fi tausayin iyayensu mata, saboda mata sun fi jan 'ya'ya jiki. Mu maza halinmu sai dai gyara wallahi. Wai ina so ku gane wani abu. Me yasa in yaro ya fashe da kuka, ga uwarsa ga ubansa suna zaune a kujera a falo, da Allah wurin wa zai je? Wurin uwa. Saboda me? Ita take ba shi mama, ita take masa wanka, ita take sa masa riga, ita take masa, ita ne in yana kuka take rarrashi. Uba fa, tafi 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 wajen mamanka, shegen yaro, shegen kuka, ni ba na son yawan kukan nan, tafi ka bani guri. Wallahi akwai uban da idan ɗansa ya zo in ya murtuke fuska haka, kin ga kan yaron sai ki sai ya tafi wajen uwarsa. Ku gyara, bai da kyau. Ku daina mummunan mu'amala wa 'ya'yanku wai tun suna yara kana tsoratar da yaro. Rarrashe shi, jawo shi jiki, kula da shi, shi zai ji kanka bayan ka girma wallahi. Wannan yaron da kake dakawa tsawa, wannan yaron da kake kora, shi ne zai ji kanka bayan ka girma, shi zai gina maka sabon gida, shi zai kai ka umara, shi zai tura kai kai ka masallaci, kafa ka ta mutu. Gabar magana ta farko kenan. Sai mu'amala tsakanin miji da mata. Mu'amalolin suna da yawa, amma bari dan buga misali akan wannan. Iyayena mata, in kuna son arziki, kuna son rayuwa mai daɗi, Ku yi ƙoƙari ku samar da kyakkyawan zamantakewa mai kyau tsakaninku da mazajenku na aure. Duk matar da gidanta ba daɗi, to rayuwarta ba daɗi. Na sani gidajen ba daɗi yau, na sani. Wata ta ce, "Malam, kai ne Allah sauƙi kawai, Allah dai sauƙi." Wato labarin ba zai yi ba. Idan ba a faɗi haka ba, wallahi ba a yi muku adalci ba. Ina faɗin wannan saboda ga mazajenku a waje suna zaune suna ji. Yau ku faɗa, ku ƙara gaba, ku buga ya yi gaba. Yau yawanci gidaje ba daɗi. Mu'amalar mazajen ga matansu bai da kyau. Mu'amalar wasu matan ga mazajensu bai da kyau. To abinda Allah ya riga ya rubuta mana, dole sai kin aure wani, dole wani sai ya aure ki, dole sai kin zauna ƙarƙashin wani. To ba za mu gyara wannan mu'amalar ba? Yanzu yau ɗinnan da safe ina farkawa, wayoyin da na ta karɓa tun daga tashi na da asuba, ba wani namiji magidanci da ya kira ni akan larurar gidansa. Wallahi mata ne, ba za su gaza mutum biyar ba a yau kawai. Ɗazu nake gaya wannan uwa, na ce masa ai wannan kullum ne, ai na jiya daban, na yau daban. Ina farkawa da safe, abinda na buɗe wayata mace ce. Me larura? Ka bani shawara. Iyayena sun mun aure, mijina mai shaye-shaye ne, baya ciyar da ni, ya sai da kayan ɗakina, komai nawa ya sayar, ya rubuta min takarda kuma ya sallame ni. Na ce ki gode wa Allah. Duk wacce mijinta mai shaye-shaye ne, mai neman mata, ya rubuta mata takarda ya sallame ta, ai sai ta gode wa Allah, ta je ta nemi wani ba shi ba. Amma abun tausayi, baiwar Allah, kin san neman wata ƙofa take yi, yaya za ta koma? Na ce a hakan sansa kike yi? Ya ce to malam, ya za a yi? Baiwar Allah. Wata kuma larurarta, mijin shi ma neman mata. Ta ce ta kama shi yana neman mata. Na ce ta ce wallahi tallahi mazinaci ne. Ta ce har ciki yana yi wa mata. Ta ce ta rasa inda za ta sa kanta, ta fita ta bar gidan nan, ina za ta je ta bar 'ya'yan da ta tara. Ta ce ga yara 'yan mata mun tara a gida malam. Ta ce na zauna na tsuguna ina roƙonsa, Allah annabi ka rufa mana asiri dan albarkacin 'ya'yan nan da muka haifa, ka rufa mana asiri kar mu zo a nemi 'ya'yanmu. Ta ce baya jin kira, yayi nisa. Wata ta ce duka yake, duka kashi yake bayarwa, da an yi masa laifi in ya rinka duka kamar yadda ake dukan jaki. Wallahi akwai mazan da yau aikinsu kenan dukan matansu. Ya gama miki duka, ya miki kaca-kaca, ki koma gidan iyaye. Mahaifiyarki ta ce indo sai haƙuri, ni ma haka babanki ya yi ta yi mana. Indo ki yi haƙuri, babanki ma ya daki mahaifiyarki. Gado kenan. Ba daɗi. Ina faɗin wannan ne don in muna muku wa'azi ko mata, kar ku tuhumce mu cewa ba mu san halin da gidajenku suke ciki ba. Amma duk da haka muna gaya muku ku zama masu haƙuri da kyakkyawan mu'amala da mazajenku don ku rage casualty ɗin, ku rage ɓarnar, ku rage ciwon, ku rage damuwar.
Iyayena mata, idan muna so mu yi rayuwa mai daɗi, mu kyautata wa mazaje. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, khairun nisa man idza amartaha ata'atka wa idza nadarta ilaiha asarratka, ko sarratka a wata riwaya, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan ka bata umarni tana bi. Don Allah haka kike, kina bin umarnin mai gidanki? Yaya zaki sai ki haƙuri, shi Allah ya rubuta miki shine mijin. Allah ya kaddara shine mijin, shine oga kwata-kwata, shine shugaban ƙasanki, shine president ɗinki. Ta wata baiwa Allah za ta kira mai gidanta sai ta ce president. Kuma wallahi da gaske take, kuma ni ban ga laifinta ba. Yau ai mijinki ya fi shugaban ƙasanki wallahi. Ta ce ba dole in bashi girma ba saboda in samu daɗi a gidana. Ta ce mazan wannan zamani in baka yi siyasa ba ai sai su murƙushe ka. Ta ce girma nake tara masa sosai, ga shegen son girma kamar gyambo. Kuma yan gaya masa ba shi ba ya san shi ba shugaban ƙasan ba ne, sai ce na'am. Wata kuma ce mijin take sarki. Ta ce wallahi ba na taɓa kiran sunansa, kawai cewa nake sarki. Ce na'am. Maza ke rai iyayen mulki da sarauta a gidajensu. Ku girmama su. Yana cewa ayi ayi in dai ba saban Allah ba ne, kuma in dai za a iya yi. Amma in ya ba da umarnin abin da ba za a iya yi ba, a ba shi haƙuri a ce ba za a iya yi ba. Kamar wani da ya ba wa matarsa umarni zai ce ta masa wanki da guga na kayansa adadi kaza, tana da tsohon ciki wata 8. Ita ce baban momi kai haƙuri ba da lafiya. Ta ce baƙi ne ba, amma ba zan iya sunkuyo ina da wannan ciki in sunkuya ina murza kayanka, ba zan iya yi ba. Ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya ce karki yadda in dawo ba a gama wanke kayan nan da goge su ba. Maza kenan. Ina miki addu'a ne kada Allah ya jefa ki irin wannan gidan. Shi yasa ina tausaya wa yarinya budurwa mai gaggawa tsiya. Saurayi yana zuwa raɓaɓe raɓaɓe, wallahi ina ƙaunar ka, wallahi son ka nake kamar da haɗiye ka, wallahi kaza kaza kaza. Kina murƙushe bakinki kamar bakin bushiya da gafiya. Yake ke ke. Mazan wannan zamani, ina ƙaunar ka, ina kaza kaza kaza, ki tsaya ki nutsu. Sai kin tabbatar da wanda yake son ki kamar zai mutu. Ba a karɓan mutum wai kai tsaye mazan wannan zamanin, sai an gwada shi sosai. A bincika a tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Ki tabbatar ba mai duka ba ne, mai tausayi ne, mai kaza ne. Wata ta ce, to malam kun ce dai a yi haƙuri a kula da abubuwa. Ta ce ni fa wallahi malam nawa dai tun da ya fara zuwa na rantse da Allah kwabo bai shiga tsakanina da shi ba. Na ce gwada ki yake? Ta ce malam yanzu gwaji wajen shekara 2 duk a matsayin gwaji. Ko ɗan lemo da ayaba bai taɓa zuwa ya shigo da shi gida ba, ni ko nan zan zo in soya masa kaza, in masa indomi, in masa taliya, in siyo ruwan roba in saya in bashi, in yi kaza in yi kaza. Ta ce kai malam anya auren nan zai yi ko mutumin nan fa baya bayarwa. Ni kaina sai da ta ɗan samun shakka na yi tiris. Na ce tabbi bai taɓa ba da komai ba. Kun san muna wa'azi muna cewa a daina kwaɗayi ko? Gaskiya ne ba mu canja ba, a daina kwaɗayi, a daina kwaɗayi, amma kuma a kula da marowaci. Ƙwarai kuwa, a bar kwaɗayi 'yan mata, amma a kula da marowaci. Kuma na faɗa a karatu ban kuma canja ra'ayi ba, ina nan a kansa. Duk wanda ya yi miki abin alheri ya baki, sa hannu ki karɓa ki ce a a a hadda wahala, na gode Allah shi ya albarka, karɓe. Wallahi kake bar masa, kake bar masa, ki karɓa. To ke wahalar da kike yi yana biya ne? Yanzu ruwan roba guda ɗaya wani nawa? 250 ko 300. Ruwan roba kawai in ya zo sai an yi masa wajen guda uku, har da na alfahari. A ruwa kawai zai sha 1000.
Wata mai ƙoƙari, wai mijin in saurayin in zai zo sai ce mine, sai ta ce na da Allah irin kek ɗin nan nake so, irin kek ɗin nan. Kek kuma tsada guda ɗaya ma ya kai 500. Ashe zuwa take ta haɗa ɗan fulawar ta da soye-soye ta dakatar da kicin ɗin uwarta, saurayin ta yau zai zo zance. Duk wannan kuɗin da za ta kashe fa baya biya. Wani ce soyayyar kaza nake so wallahi. Ba su da kirki. Wani daman tara yunwarsa yake in zai je gidan budurwarsa zance. Wannan ne dalili na na ce duk wanda ya kawo miki karɓi, karki roƙa, amma in ya baki sa hannu ki karɓa, kuma ki bi shi da gaisuwa. Yana sauka ki ce ka sauka lafiya, alhamdulillah ina cike da farin ciki da na ji ka isa gida lafiya, Allah ya daɗa dawo min da kai, ka ɗan taho da wani abu kuma aljihu. Wallahi hajiya, akwai saurayin da zai zo miki zance gidanku abincin da za a ci wallahi babu. Shi yasa wata ta ce ni fa yawan zance-zancen nan ya ishe ni, kullum mutum ya ta zuwa maka sai kai mai hidima, a haƙura a wata ma sau ɗaya Allah sa albarka mu yi waya. To kullum sai je wanko rigar sa ya zo bai kawo ba. Kar ki roƙa, amma kuma in ya baki ki karɓa. Manzon Allah ne ya faɗa a cikin hadisi ya ce idan abu ya zo maka ba tare da ka roƙa ba, sa hannu ka karɓa, rizqun saqahu Allahu ilaik. Wani uba ya kira wani yaro ya yi magana wa ɗiyarsa cewa kina so ko ba kya so, ta yi shiru. Me matsalarsa? Ta kama faɗace-faɗace. Nan ƙawata wance mijinta a mai saurayinta ya sai mata kaza, ya mata kaza, shi ya mata kaza, ta yi mata kaza, ya mata kaza, abubuwan alheri kullum ya yi wa uwa, ya yi wa uba. Ita idan ta zo cikin ƙawaye ba ta iya buɗe baki ta ce ga nata saurayin abin da ya mata. Ban sani ko kuna fahimta ta. Sun zauna cikin ƙawaye, wacce ta faɗi mai saurayin ta ya mata, ya mata kaza, ya mata kaza, ya mata kaza, ko wacce mata ce ya mata kaza, ya mata kaza. Ita idan aka zo sai ya yi shiru. Su waɗancan da suka ba waɗancan haram suka yi? Dan mutum ya ɗauki abu ya ba wa masoyiyarsa ya yi haram? Annabi ne ya faɗa hadisi, tahadu tahabu, ku bayar da kyauta sai a so ku a ƙaunace ku. Na gaya miki kakki roƙa, amma in an baki ki karɓa. Yarinya ta ce baba ba zan iya ba gaskiya. Ya ce to ɗan ba lokaci. Ya kira yaro ya ce to ka gani zan baka yan nan, ina son ka, ina ƙaunar ka, ba da tuhuma akan addininka, amma gaskiya kana da gajeren hannu, hannunka gajere ne, baka miƙewa. In kana son yarinyar nan fa sai ka tashi kayi da gaske. Yau duk wanda yake neman abu mai muhimmanci ai sai hidima. Haka kawai dan an nuna maka karamci sai ka zama marowaci. Annabi marowaci ne? Annabi baya rowa. Ka zama mai ihsani, ka zama mai kyautatawa. Wani bawan Allah ya ce da na tafi banza gwanda in sai miki yankan rake. In zai tafi sai ya tsaya wajen masu raken nan na wulbairo, sai ce sassara mun ƙwaya uku, a zuba masa yan leda bak ɗinsa. In ya zo suka gaisa ce ga ɗan rake kya murza. To ai ya fi je hannu banza ai, ko ba ka ba ne ba? To Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halin mu, Allah ya sa mu dace. To sai mu'amala ta ƙarshe shine mu'amala tsakanin mutanen unguwa da zamantakewa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama menene abin da yafi shigar da mutane gidan aljanna da wuri. Manzon Allah ya ce husnul khuluq, kyakkyawan mu'amala tsakanin makoci da makoci, makoci da makoci, makociya da makociya. Ku mutanen unguwa ku sani wannan zamantakewar da kuke yi, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan kuna kyautatawa junanku. Kan mutum ya zama mai girman kai a cikin yan uwansa, kada mutum ya zama mai kakkausar mu'amala a cikin yan uwansa, kada mutum ya zama bai da rahama. Wani ko jana'iza baya zuwa, in an yi rashi baya zuwa gaisuwar ta'aziyya.
In masifa ta samu wani baya zuwa ya masa jaje, to me amfanin zamantakewan dama? Idan an yi wa mutum mutuwa, kai mai ta'aziya. Idan bai da lafiya, ka je ka gaishe shi. Hadisin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Idan asara ta samu mutum, ka jajanta masa. A nan ne ake gane makocin kirki mai mu'amala ta ƙwarai. Amma bala'i ya same ni, duk a kira ni a mun jaje, muna tare da kai, baka daga waya ba, mu haɗu da kai ka jajanta mu, kuma ka ce wai za mu zauna lafiya da kai? To akwai waɗanda suke da nauyin baki, Allah ya jarabi ƴan uwansu da masifa, ba za su iya musu jaje ba. Wannan kuma duk ana samun su a cikin zamantakewa a unguwanni. Wani ji yake bai da buƙatar kowa kawai, shi bai da buƙatar taimakon kowa kawai, shi abin da yake gani kenan. Kuma ƙarya kake yi wallahi. Duk wanda ya faɗi haka, wallahi wallahi ƙarya yake yi. Kana buƙatar mutanen da kake tare da su. Wallahi mafi ƙarancin abin da kake da buƙata, in ka mutu ai ka nemi wa zai maka wanka. Akwai gawar da ta taɓa wanke kanta da kanta? Akwai gawar da ta taɓa ta ɗora kanta a makara? Akwai wanda ya kai kansa kabari ya binne kanshi? To mala'iku ne za su binne ka? Awakin gidanka ne za su binne ka? Ina ce makota ne da yan uwa za su binne. To yaya mutum zai zama bai da mu'amala mai kyau? Girman kan tsiya. Mutum zai shiga mota ya saka bakin gilas ya rufe, mutane suna zama, ba zai iya daga musu hannu ya ce assalamu alaikum ba. In ka mutu, su ne za su zo su tsaya a bayan ka sai maka addu'a. A haka za su zo su ce maka Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ke ma ki gaya mai gidanki idan yana da mummunar mu'amala, ki gaya masa wallahi ya gyara. In ba ka ba, ranar mutuwarsa wallahi za ku ga bakin ciki. Wani wallahi zai zo dan makotaka ya tsaya, addu'ar ma bai zai ba, kawai kamewa zai irin na 'yan sanda akan gawa, ko addu'ar ma bai zai ba. Da haka ku zama masu mu'amala. Ke ma a makotanki kakki bari ana faɗin sharri a kanki. Hajiya Dudu ba ta da mutunci, Hajiya Kande ai ba ta da mutunci, ai kaza. Karki yadda a rinka faɗan alheri a kanki. In kin samu abin alheri, rabawa makota. In mai gida ya kawo buhun dankali, kice mai gida ina neman izini zan dan miƙa wa 'yan makotana. Haka ake yi. In sallah ta yi, a ɗan rarraba abinci, a dafa abinda duk muka sani na iyaye da kakanni na kyautata mu'amala, duk an daina yi. Wallahi ni da nake muku wa'azi ina sane, ina tunowa tun ina yaro. Dan gaya muku amfanin iyaye ku rinƙa yi. Ina iya tunawa duk ranar da aka yi abinci da daddare a gidanmu, mahaifiyata faranti take ɗora mu, ko ni ko yayyena ko ƙannena, faranti a cikin robobi haka da 'yan kwanuka irin tasa irin na da. Dan abinci kaɗan kaɗan kai duk gidajen mu makota sai mun kai musu, su kai musu, mu kai musu, su kai mana. Ina tunawa muna yara, ko abincin gidanmu ma ba ma ci, zaɓe muke abincin makota, wanda ya fi daɗi shi muke cinyewa, ba ma ci. Ciyayya da ake fita ana yi, yara su fita, duk yaran unguwa ba yaron da yake cin abinci a gida shi shi kaɗai, da abokanansa yake ci. Idan naman kai aka kawo, in dabba aka yanka ko kaza aka yanka, wallahi azimu iyayenmu ba sa iya cinye wannan naman kajin su su kaɗai. Wallahi sai an karya kafa ko cinya, a ɗan zuba ruwan romo, daman roman da yawa ake yi. Annabi ce idan tabakhta marakatan fa aksir ma'aha thumma ta'ahad biha jiranak, ta'ahad biha jiranak. In za ka yi romo ka zuba ruwa da yawa, haka annabi ya ce. Hajiya, in za ki yi romo ki cika tukunya, sa masa gishiri sosai ya ji da kazan nan a ciki, ko da ruwan roman ne a rinka dan miƙa wa maƙota sa ɗan sha. Amma yanzu duk kun daina yi. Rowa, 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 mata shegen rowa. A cikin ku akwai wanda ƴaƴansu ma rowa suke musu. Mai gidan ke kawo muku kaza, haka ba ake fa. Wai sai mai gida in zai taho sai ya ce yara sun yi bacci, sai ta ce a kaɗan jira, ba su yi bacci ba. Kai, Allah yanka tsiya a ƙasar nan wallahi. Kin san me? Wai zai tsaya ne gindin tukuba wajen mai tsiren nan ya dan siyo bakararriya, hajiya bakararriya. Sai a ce yara sun yi bacci? A'a, ba su yi bacci ba. Ita da kanta fa uwar take cewa ku yi bacci, ku yi bacci, saboda kazar da uban zai kawo. Haka za su zauna da ita da mai gidanta su cinye kajin nan, ta karya kashin kazan nan, ta nade ta ɓoye, wai kada washe gari yara su zo su ga kashi. Yanzu matar da ta yi wa 'ya'yanta wannan, ita ne za ta iya ba maƙociyarta wani abu?
Kuma yanzu uban da ya yi wa 'ya'yansa wannan ruwa, wai ruwar mu ta kai ga 'ya'yanmu ba ma iya ba su abinci. Wallahi wata mata ce take gaya mini, take cewa, ta ce, "Malam, kai wa'azi, abinda maza suke ba kyau." Ta ce mai gida na haka zai je ya siyo nama da daddare, naman kaji, da shi da wannan kishiyata, ba ta da 'ya'ya, ni ne mai 'ya'ya. Haka zai zo sai dare da madara ɗin nan mai sanyi da abin nan, ya zo su haɗu su cinye. In sun gama sai su jefo da takaddar tsiran, takaddar kazan. Washe gari yara na da sun fito sallah asubahi sai su kama warwason wannan takaddar. Ta ce wallahi abin da za mu tsira da shi, wannan guntun kashin da suka jefar shi da matarsa, abin da za mu tsira da shi, robar yogurt ɗin da ya sha yake jefarwa, shi zaki ga yara na suna kokawa, suna zuba ruwa suna shanyewa saboda tsabar wulaƙanci. Na gaya muku gidajen nan ba daɗi, ko ba ku yadda ba? Ko da daɗi? To ku yi haƙuri. Wai wancan mutumin da kuka yana mun magana, saboda ya ga ana wa'azi akan maza abin da suke ba daidai ba, shine ya zo yana wai lokaci yayi. Kuma kun gan shi wajen windon maza ko? To turo shi suka yi, ku gaya malamin da lokaci yayi. To ba zan dakata a nan. Abin da na faɗa da daidai Allah shi ba mu lada. Abin da na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Allah ya muku albarka. Allah ya sa wannan masallaci albarka. Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. To session na ƙarshe, to makaranta.